Idan muka ga mutane sun samu wani abu, Allah ya ba su wani abu, sun zama successful, sun yi zarra a wurin aiki, suna samun kuɗi, sun samu abubuwa a rayuwa, suna dai sun zama dai very successful, sai ku ga muna haushi, muna baƙin ciki. Amma kuma idan kuka yi tunani, sai ku ga ba su suka ba kansu ba, Allah ne ya ba su. A cikin kadar ɗinsu yake, Allah ya rubuta musu, kuma babu abin da za mu iya yi mu hana, saboda an riga an rubuta musu. Abin da kawai kai zaka iya yi, in yana baka sha'awa, kana son irin wannan abin, kai ma sai ka je ka durƙusa, ka yi sujada, ka roƙa. In Allah ya sa da rabo, sai ka ga kai ma ka samu, ko ma ka fi shi, sai Allah ya baka irin naka. Amma sai ku ga wani lokacin baƙin ciki da jealousy da envy ɗin nan kawai mu yake takura mawa, mu yake ɓata mawa, ba su ba, saboda su sun riga sun yi zarra, sun wuce, sun riga sun samu, an ba su, a rubuce yake. Kai ma kuma kila naka ma na nan a rubuce. A lokuta da yawa kuma sai ku ga mun mance cewa muna ma wasu baƙin ciki, amma kuma mu ma akwai wani abin alheri da Allah ya bamu, da kuma mu ba mu kan baƙin ciki, ba mu ganin wani alherin da Allah ya bamu, sai muna tsallaka muna hango na wani, muna jin haushi. So sai muna yi ma kanmu faɗa, muna yi muna dudduba irin abubuwan, muna yi muna ƙara yin tunani a rayuwa, muna gane cewa mutanen ba su suka yi ma kansu ba. So saboda haka me yasa za mu ji haushin su? Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Assalamu alaikum. To kullum dai ina tuna mana mu kula da lahiyar kwakwalwar mu, mu nemi ilimin emotional intelligence, mu kuma nemi zaman lahiya da kwanciyar hankali a koda yaushe.